Allah subhanahu wa ta'ala, mun tabbatar mun shaida ba abin bauta da cancanta sai shi kadai. Mun tabbatar mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne. Ya bayin Allah, huduban mu ta yau za ta yi magana kan falalolin asharil awakir fil zilhijja, falala da darajoji da fa'idodi da ake samu cikin waɗannan kwanukan guda 10 na farkon wannan wata na Zilhijja. Ya bayin Allah, wayannan kwanukan suna da matsayi da falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai sun tara abubuwa masu mahimmanci ciki. Cikin wayannan kwanukan guda uku, wai kwanukan guda 10, cikinsu ake aikin hajji, wanda mun san a shekara so ɗaya ne ake samu a cikin wata ɗaya. To kuma ko cikin wata, cikin kwanakin farko, wannan falala ta farko kenan. Kuma ciki gashi an so a azumci wannan kwanukan gaba ɗaya guda 9 ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba iko. Sannan na uku, gashi kuma a cikinsu ake samun ranar Arfa, a cikinsu ake samun ranar Arfa cikin waɗannan kwanukan guda 10. Don haka suna da muhimmanci ƙwarai, wanda za mu ji insha Allahu a cikin huɗuba. Kuma a cikinsu ne ake samun idi wanda muke tunani insha Allahu nan zuwa kwana 5 ko 6 ko za a aiwatar, shine idin layya. Allah subhanahu wa ta'ala saboda mahimmancin waɗannan kwanukan ya yi rantsuwa, ya ce wal fajr wal layalin ashir. Malamai suka ce waɗannan kwanukan 10 da an Allah daraidan 10 da Allah ya rantsuwa da su, su ne layali ashar awwal zilhijja, su ne farkon kwanukan watan Zilhijja. Saboda mahimmancin su Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. Inda za mu tafi kuma sai mu ga hadisin Ibn Abbas, Allah ya kare da shi, ya hakaito muna, ya hito ƙarara ƙarara ba ɓoyo, ya nuna mana mahimmancin waɗannan kwanukan guda 10. Allah ya ƙara yadda da Ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanuka da aiki nagari, aiki mai kyau da bawa zai yi wanda ya fi soyuwa ga Allah, Allah ya fi so, ya fi jin daɗi, kai hi faranta ma Allah rai in ka aikata aikin ƙwarai. To duk kwanukan shekara gaba ɗaya 360, babu ranakun da Allah ya jin daɗi in ka yi aikin ƙwarai irin wa'annan kwanukan guda 10. Wani zai ce to Lailatul Qadr fa, Lailatul Qadr dare na guda, dare na nawa? Guda. Shi dare ne guda, kuma shi falalar da aka gare shi falala ce ta ibada. Ta me? Ta ibada. Za mu ji ko ka yi addu'a cikin wa'annan kwanukan guda 10, akwai ranar da babu ranar da za ka yi addu'a mai muhimmanci a karɓa Allah ya ji kunyi mai san ma ita ranar da aka samu cikin me? Cikin wannan rana, cikin wa'annan kwanukan guda 10, ita ce yau Arfa. Amma da yawa ba mu gane ba, sai mu aza wa'anda dai an Makka za su yi addu'a. Za mu yi bayani, kowa kai ya yadda rana ta gangare baka samu lokaci ba, kan miƙa ƙoƙon baranka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya bayan Allah, duk kwanakin da za mu aikata aikin alkhairi, Allah ya fi soyuwa, ya fi son mu aikata ayyukan alkhairi cikin wa'annan kwanukan guda 10 na farkon Zulhijja. Allah zai lillinka mana. Sahabbai da suka ga roman da Annabi ya bai yawa, kuma suka gani akwai wasu ayyuka kamar da suka fi ayyukan wa'annan kwanukan 10 wahala. Qalu ya Rasulullah, walal jihadi fi sabilillah? Suka ce ya Rasulullah, shin har da yaƙin gada muka zuwa mu ɗau takobi mu tai asara asari mu sara asara asara wasu mu su mutu mu ma mu kashe wasu, har da shi ayyuka in mutum yayi cikin ayyukan alkhairi yayi cikin wanga watan sun yi wancan. Annabi ya ce har da shi wanda ya te yaƙi ba riya'an ba, ba nifaƙan ba, ba shaja'an ba, wanda ya je yaƙi don Allah, ba dan a gani ba, ba dan riya ba, ba dan a ce jarumi na ba, ya te don Allah, asara ya sara aka kashe shi. In ba wani sharaɗi guda da zai biyo ba tun da ya rasa rayuwa te, wanda ya aikin alkhairi cikin waɗannan kwanukan guda 10 ya yi shi samun lada. Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, har da yaƙin da kuke tunani kuke ganin akwai wahala, ka san sai imanin ƙwarai ai, dan ba ko na irin yanzu na ba, dan na irin yanzu ya ɓoyo ta akai ko ba ya ɓoyo ta akai ba, ya ɓoyo ta akai, in laɓe in halbo, ya laɓe ya halbo, ko ba hakan na akai ba.
To su can layi aka bi ma, sai an bi layi, kana gani mutum ga takobi ne na walƙiya ga naka, hito in hito, sai ai mubaraza kan da ta cushe, ai wahala. To ko shi annabi ya ce sai mutumin da ya fita duk dukiya ta yi duk, kamar yanzu misali duk inda kake da akawun da kuɗi mai tiriliyan guda, mai biliyan 3, mai biliyan 1, mai miliyan 100, mai kaza kaza, duk a tara ka sa duk a kwasu kuɗin nan a tara su wuri guda, ka sayo tuwahin ka na zuwa yaƙi, ka ɗauko takobinka, ka rataye bindigarka, kuɗin nan ka ce a tai da su, duk abin da mayaƙa da yaƙi ka buƙata ka bar su an ƙare, a ƙare da su can. Ka sa kuɗin gaba, kai ka tahi, kuɗin nan suka ƙare, ba a dawo da ko sisi ba. Kai ma at the end ƙarshe kai yi shahada aka sare ka. Annabi ya ce to wanda ya ta yi haka ɗai, ya tai da dukiya ta gaba ɗaya, ya tai da kai ne, dukiya ta bata dawo ba, shi bai dawo ba, to shi ɗaya kun kai daidai da shi, shi ɗaya kun kai daidai da shi. Amma abin ban takaici, mun sake, ‘yan kaɗan ne suke fa'idantuwa da wa'annan kwanukan. Ka azumce su? Azumi nawa ka yi ciki? Ƙiyamun laili nawa ka yi? Saukar ƙur'ani nawa ka yi? Sadaka guda nawa ka yi? Kawai ma raguna ka ɗauke mana hankali ko? Eh, raguna ka ɗauke mana hankali. Kowa tunani ne ina zai samu rago. Waɗansu raguna ai na manya na. Talakawa wani dai su samu ko ɗan taure ko ƴan akuya. Su ma na ƙwarai sai sun baya 40 40 da wani abu zuwa abin da ɗan sama. Sai mu manta da ayyukan, sai mu yi ta shagulgulla, sai kwanukan su wuce da mu, kuma an ƙware mu. Don haka kakka yadda in wane ya wuce ka yana da kuɗi, shi sadaka ya yi cikin wa'annan kwanukan. In ka yi sadaka cikin wa'annan kwanukan, babu wata rana da za ka yi sadaka Allah ya linka maka he da wannan. Babu, babu. To baka da kuɗi, wancan yana da kuɗi ya yi sadaka da kuɗi, kai kana da lahiya, shi bai iya azumi ko bai azumi ba, yana da kuɗi ya yi sadaka da yawa, bai samu lada ba. Kai ko fa tunda ya yi shi yana da kuɗi baka da, kai kuma ya Allah baka lahiya, baka da ulsa, lahiya alwaki, ya azumi, azumce su. Allah bai baka lahiya ba, ulsa gare ka, baka yi azumi. Ka iya karatun Qur'ani cikin kwana 10 kana iya sauka biyu. Kana iya sauka nawa? Kana iya sauka biyu. Qiyamul laili, istighfari, takabiri, tahalili, duk ka zauna kana yi. Dama wayannan kwanukan kwanuka ne na aikata alkhairi. Akwai kabarbari ga ire-iren mu talakawan da bai da kuɗin da zai sadaka dan ka a kware ka. Dama kabarbarin kala biyu ne, akwai mutlak, akwai muqayyad. Mutlak da kwanakin tun 1 ga watan Zilhijja an so mutane su dinga yawan kabarbari. An so Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ko kama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duk an ka samu gab, ka samu ya fursa, ka dinga yin wannan. Abu Hurairah da dan Umar, wannan su ake ce ma mutlak ba muqayyad ba. Ai akwai wanda ran sallah, ran azhar, ran sallah ake wara ko a kare 3 ga wata asubat rana 3 ko, to su ne muqayyad. Abu Hurairah Allah kare da shi, shi da Ibn Umar, dan su tunatar da mutane irin wannan sunnat. Dan yanzu wallahi mun batta, an manta. Mahiwa mutum nawa kai mun manta. To fita suka yi su je cikin kasuwa. Abu Hurairah da dan Umar in sun kashe cikin kasuwa, wannan yayi nan, wannan yayi nan, haka dai za su kama Allahu akbar, Allahu akbar, sun tunatar da mutane. Mutane na ji sai su kama Allahu akbar, Allahu akbar, an tunatar da mutane. Kaga sun samu lada biyu, sun dai rayar da sunna, an maishe ta bola, an aje ba aiki da ita, kuma ga linkin aikin alkhairin da in mutum ya yi a cikin wannan wata aka linka masa. Da haka ya bayan Allah, ayyukan alkhairi cikin wayannan kwanukan ba su da tamka, ba su da kama, babu waɗanda aka kwatantawa da su. Da haka kowa ya san damar da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan damar.
Babu mai tabbacin zai sake ganin wata. Kai zuwa ƙarshen su ma ba mai tabbacin zai gani. Ya Allah, kai mana arzikin ganin ƙarshen su. Allah, ba ƙarshen su ɗaya ba, kai mana arzikin shekaru da yawa masu albarka. Kuma Allah, ka ba mu ikon aikata abin da kake so cikin wayannan kwanukan da ma wayanda ba su ba, ya Allah. Ya bayan Allah, mu sani cewa wayannan kwanukan guda 10 da ake magana kansu, kowa ya yi ƙoƙari ya ribantu da su kamin wucewarsu. Masu lokaci ne kaɗan wanda in ya wuce kuma sai bayan wata shekara za a iya samun shi. Saboda mi? A cikin wannan kwanukan gaba ɗaya, khususan an so in kana da dama ka yi azumin kwana 9 ciki. Wa kasaratu zikir, kamar yadda muka ambata, ka yawaita zikiri ciki, ana son ka yawaita. In ka samu dama ka yawaita, ka zauna ka yawaita, ka samu lokaci ka zauna kai ta yi. Saboda mi? Hadisi da ya tabbata daga ɗan Umar cewa cikin mamin ayyamin a'azamu inda Allah ta'ala, ba wasu ranaku da suke mafi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da daraja da matsayi, kuma suka yi soyuwa gare a aikata aikin alkhairi ciki, kamar wa'annan kwanukan guda 10. Sai annabi ya ce fa aksiru fihinna tahlil, ku yawaita la ilaha illallah ciki, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga ya kamata yau muna nawa gare shi? Eh, nawa muke gari? Biyar? An kai biyar ko huɗu muke? To kaji fa, a kaji fa. To yanzu a diba mu ɗauka muna huɗu, biyar ne ko? To ana biyar. Kaga ya kamata alal aƙalli ko kowa ya yi raganci cikinmu, a ce mi? A ce alal aƙalli don rana ka yi tahalilin nan dai guda 100. La ilaha illallah ka zauna ka yi 100 kullun. Yanzu ba kana 500 ba, a ce kana 500. Takabiri ka yi 100, yanzu ba kana 500 ba? Eh, to yanzu da yawa cikinmu wanda ko guda bai yi ba, ko guda bai yi ba. To annabi ya ce a yawaita wata hamid da cewa alhamdulillah, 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 alal aƙalli kowane kai 100 100. Ainan ba iyakance ba, annabi bai ce kai kaza ba, fa akthiru ya ce ku yawaita. An buɗe ma ƙofa, ko nawa haka kai. In kana iya miliyan, zauna kai miliyan, zauna kai. Wannan ba muƙayyad ba ne, mutlaq ne, annabi ya saki, ya ba da dama a yi saboda roman da a ciki. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa yazkuru simallahi fi ayyamin ma'lumat, malamai suka ce ana nufin wa'yan al-asharil awakhir fil jihijja suna aka magana. Allah ya ce ku yawaita ambaton Allah a cikin kwanaki sanannu, su ne kwana 10 na farkon Zulhijja. Allah ma ya ce a yawaita. Mun yi, mun shagaltu. Shedaniya wata ta hana matasa, especially ko da haddace jami'an bata bari ba. In nace shedaniya kun gane wadda nika nuhi, wadda mahi yawa ta ka ɗauke mu daga aikata alkhairi, sai ta ɗan ba mu ɗan lokaci kaɗan, amma mu ɓata lokaci da yawa a wurin ababen da ba su da amfani su tare da mu. Ya bayin Allah, daga cikin wannan kwanakin 10 akwai rana Arfa. Rana Arfa tana da muhimmanci ƙwarin gaske. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumin Arfa yake? Ya ce azumin Arfa idan bawa ya yi shi, yukaffiru sana wal baqiya. In ka yi shi, laihin da ka yi tun bara, wancan azumin da ya wuce, ranar azumin nan da ka yi na ranar Arfa, tahowa ga Arfa da za mu tunkara ‘yan kwanuka kaɗan, to Allah ya yahi maka. In dai babu shirka cikin, babu haƙƙin wani ciki. Ita shirka sai an tuba an bari, kuma baka ɗau haƙƙin wani ba, sannan kuma baka ɗau haƙƙin wani ba da shekara da za mu koma tunkara. Kaga shekara 2 aka baka bonus. Azumin kwana guda ya baka ya huwa Allah ta shekara 600 da nawa ne? Shekara kwana nawa muke da su? 600 da 300 da, to in mun ka haɗa shekara 2 nawa kenan? 720. Allah ya yahi maka kurakuran da a tsakaninka da shi. Don Allah akwai falar ta wuce wannan. Wannan horomon Ba wai wani ɗaya na zauna faɗi ba, a'a, mai gidan ne ya faɗi maganat, kuma haka take tabbace, annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayyukan da ake son a aikata a cikin wayannan kwanukan akwai layya. Akwai me? Layya. Especially matasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kada ku mai da layya wai ba wasu ba su layya sai sun yi aure. Me alaƙar layya da aure? Me alaƙar layya da aure? Tana da alaƙa? Sallah na da alaƙa da aure? Yanzu mutum bai yi aure ba bai sallah? In mutum bai yi aure ba bai azumi? Layya ba ta da alaƙa da aure. Amma wai sai ka ga mutum yana da kuɗi, mana abin ba haushi, ka ga matashi yana riƙon wayar 200,000. Dubu nawa? 200, amma bai layya. Kace lai ce a lokaci bai bata kwan kai ko banda ko aure fa, wai in kace mai kai ban aure ba fa, ko jahilci ko wawanci ko takwalci ko doloci, ni ban gane ba. Wane ne ibada mai alaƙata da aure? Yanzu haka je aka shekaran jiya aka ba wani labari, wani yaro ne mahaifiyarsa babansa ya rasu, yana da yan kannai, waya 200,000 hika riko. Aka ce ya musu ya ce shi bai yi, yana da kuɗi na wallahi kowa dai kama kai ne, shi bai yi. To wani za ka ga ya riƙa ta 100,000, 150,000, wai bai iya saba ma kai ne layya, wai sai in yayi aure. To in kayi aure wa kawai layya? Matarka kawai layya, ba Allah ba, ba Allah ba. Sannan manyan da cija, ku ji tsoron Allah, ku tsarkake ibada. Ba a layya dan ɗiya, ba a layya. Sai ka ji ya ce to ai ko dan ɗiyan ga kana yankawa. La ilaha illallah, an samu matsala, komai ya lalace, komai ya lalace. Eh, za ku ci nama kam, kuma an koyi kyauta wannan daban, amma dai ladan layya to babu ta faɗi dan ɗiyanka ka yi. Dama Allah yana buƙatar naman ne? Lan yanala Allah wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ko kun taɓa ganin wanda kai ma Allah naman? Ada ma naman ba sai ka haɗa ba, naku na naku ne. Ai ta ce wanga jewa, wanga jewa, Allah babu ruwa ne da naman. Shi kai don shi, shin don shi kai a matsayin ibada taqarruban ilaihi, ko kai riya'an, kai dan a gani, ko kayi li ahalika dan matanka, ko kayi li auladika dan ɗiyanka? Wani abu ya faru ran layya, wani yaro ya to ya kama taɗin san wani, sai mai sai to cika dalar gwamnati ne, te baban kai sai muku sa shi ko baba ne raguna, sai uban na jin wannan maganar sai kasuwa sosa. Allah malla yayi kasuwa sosa ya yanke da Allah laita an kai, tunda shi ya yi aikin jahilci, ya alfahari, ya ce uban wancan ya te kai sai ka biye mai shi ya bai kamata ya faɗi wannan maganar ba. Kai kuma dan ya faɗa sai ka je ka yo dan wa haka yin layyat. To kyau niyyar ka da kyau tara gudan da ka so sun isa, ba kai niyya ba, amma yanzu magana wani ta sa ka tafi. To kun ga rashin tsalkake niyoyinmu. Kuma wallahi mu yi haƙuri, magana da zan faɗa, wallahi mu yi haƙuri, 70% ɗinmu da muka layi ba don Allah muka yi ba. Ai haƙuri fa, ka a ce na hoye. Mahi yawa wani wallahi mata te don mata te ɗaya bala'i ta in bai ba ya san wallahi kila sai an shekara ana bala'i. Billahi lazi sai an shekara bai ji daɗin ta ba. Wasu ko haka ɗaya da ɗiyan da su za su gamewa bai jin daɗin kowa. Da ba su ga rago ya fara me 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 gidan nan ba akwai matsala. Dole zai ciwo bashi. Ana gama sallah a kama sallama mai dinga ɓoyewa. In an sallama ce maɗiya ku dibo ne na ce wannan ce ku ce ban nan. Allah ya ce ai haka ne, wanda adda iko Allah ce yi. Ya bayin Allah, daga cikin ababen da ake buƙata a aiwatar cikin wayannan kwanukan akwai sadaka. Ka ciro kuɗi ka taimaka, ko abinci ko wani abu, Allah zai linka maka fiye da kowane lokaci, fiye da kowane lokaci. Kamar yanzu irin abin da muke nema nan, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mu duke ku albarka, kuma Allah ya ƙara ba ku lafiya, ya ƙara ƙarfa muku, ya tsare muku lafiyar jikinku da dukiyoyinku.
Shekaran jiya wani bawan Allah ya zo ya ba mu rago, ba ma alƙawali ba, dan ya ba da ragon an riƙa. Akwai wanda ya alƙawali, wasu kuma sun ba da kuɗi, akwai wanda muka tunanin su kawo. Yanzu dai muna da rago guda riƙe, muna da tabbacin alƙawalin nan insha Allah zai cika. Da bayan Allah da suka ba da kuɗi wanda muke tunani, yanzu dai haka kuɗin da muke da su hannu, muke da su shekaran jiya na ce 50,000 ne da 'yan bace-bace, to yau sun kai 90,000, sun kai 90,000. Kuma sa muka so insha Allahu, kuma mun san bayan Allah za su taimaka, za su ba da. To in ka basuwa, Allah zai baka lada da kowane lokaci. Ya ku waɗanda Allah ya ba, ya fallala, ya darajanta ku, ya ɗaga ku saman saura. Ga inda ake samun lada ga raɓasa banza. Ku taimaka yadda Allah ya taimaka muku, taimaka. Allah ka ba da ikon taimakawa. Daga cikin abu mai mahimmanci, lokaci yana yi, yin addu'a ranar Arfa. Yin addu'a ranar Arfa, kuma especially in ka samu dama la'asar kamin magariba, da la'asar, da la'asar. Ka rufe shago, in ko kana da yara ka ba su, in ko babu komi ka koma ka samu wuri ko masallaci, in kuma gidanka na ne, kai da yaranka da iyali a tai a zauna. Ku je ku zauna, ka koya musu kawai ai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko da yaro na wasa in ya take dan jawo shi a ci gaba da yi, kai da masu hankali a tsaya ai ta yi, ayi wannan, ayi Allahu akbar, ayi Allahu akbar, ayi tahmidi, ayi tahlili. Daga ƙarshe ku daga hannuwa ku yi addu'a, ku daga hannuwa ku yi addu'a. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu addu'a mai kima mai daraja a wurin Allah irin addu'ar da aka yi ranar Arfa. Ya ce kuma abin da ya yi alkhairi, ni abin da na faɗa da annabawan da suka wuce wurina, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan haka ina mai son Allah ya raba shi da talauci? Allah ga mu. Ina mai son Allah ya bashi lahiya? Allah ga mu. Ina mai son Allah ya cika zuciya ta da imani? Allah ga mu. Ina mai son Allah ya wadata shi? Allah ga mu. Ina mai mu yan Najeriya muna buƙace da Allah ya ɗauke muna wannan bala'in da masiba da muke ciki. Ko don wannan ya kamata ranar Arfa kowa ya samu wuri ya keɓe, ya yi takabiri, ya yi tahmidi, ya ɗaga hannu, mu roƙi Allah, Allah ya yi mana bala'uka da musibin da muke cikin Najeriya. Allah zai yaye mana. Don haka kowa duk bukatun ka tattara, tattara wannan rana ka miƙa ma Allah su, Allah zai karɓa. Ka gani kamin baɗi ya za a yi. E sai mun tona mun ka ce kila in an ka ce layyan marayu, ya ce ba matsala, sa nawa aka so. Allahu akbar. Ce to duk abin da ya faru, ce to ba matsala, za a kawo biyat. Ba wani abu na wa ma zalika ala Allahi. Dan haka ya bayin Allah, kada kowa yayi sake, yayi sakaci ga wannan rana ta Arfa. Kaga ga ka ɗauke da azumi, kuma ka taho ka tsaya ka yi wannan kabarbarin, ka ɗaga hannu, Allah zai biya buƙata. Ya Allah ka ba mu ikon, Allah ka kaddari da mu za a yi Arfa, ka kaddari za mu ga wannan ranar. Allah ka kaddari za mu ga wannan ranar, kuma Allah ka ba mu ikon tsayi mu yi addu'a. Allah in mun yi kuma Allah ka karɓa muna. Allah in mun yi Allah ka karɓa muna. Ya Allah muna ƙara addu'a, mahajjatanmu da suka tayi, Allah ka ba su ikon yin hajji mabaruri. Allah ka kai su lahiya, ka dawo da su lahiya. Allah mu da annan, Allah ka sa su isko mu lahiya cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Allah waɗanda ba su samu tafiya ba suka ɗauke farali, ya Allah ka hore mu kowa ya tafi. Allah ka hore mu kowa ya tafi. Allah ka yi muna maganin matsalolin da suka fi ƙarfin mu. Allah ka isan muna ga abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka ya Allah. Allah muna ƙara kankantar da kai ya Allah, ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali cikin Najeriya. Allah ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali cikin Najeriya. Allah ka zamo jagora gare mu. Allah ka zamo jagora gare mu. Insha Allahu wannan shine ƙarshen huduban da muka gabatar, kuma insha Allahu sai ta idi za to insha Allahu za a tayar da idi 8:30, 8:30 insha Allahu, 8:30 za a tayar da idi. Don haka muna addu'a Allah ya biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Allah ya ba hore ma kowa dama da iko na yin ayyukan alkhairi a cikin wayannan kwanukan guda 10, kuma Allah ya karɓa muna. Wa qumu ila salatikum yarhamakumullah.